Dan Allah ka shiga ƙungiyar Triple R. Tofa. Aiki ga mai ƙare shi. Wato wannan na ga comment da yawa cewa in shiga ƙungiyar Triple R saboda na hau waƙar Rara kuma ta je viral. Ita ce waƙar shi ta farko da na hau wadda ta je viral, viewers 100,000, liking 14,000, abin da ya sama. So bari ku ji dalilai da ya sa ƙungiyar Triple R bata dace da mutum irina ba, ko ba zan iya shiga ba. Ba wai don tsoron mutane ba, a'a, in aka ce abu kuɗin ka zaka nema, to dama dole ne kana da ƙalubale. Hatta kasuwancin da muke wani haushin ka yake ji. So amma me yasa ba zan shiga ƙungiyar Triple R ba? Mutum iri na gaskiya ba za a daidaita da shi ba ne ba. Na farko, ƙungiyar nan suna da dokoki. A cikin dokokin babu posting, babu magana ma akan ƙungiyar. Sannan kuma ƙungiya ce wadda akwai wani abu wanda ni gyara ma zan iya yi musu, a dunkule suke komai, sai su haɗu mazansu da matansu, Tinubu zami mun yadda da shi. To idan kun yi a dunkule ya gani. So ya kamata a ba kowa dama fikirarsa, ya rinka yin magana, yana fiddo dalilai da hujjoji da ya sanya za ku yi Tinubun kuma kuke so wasu su yi shi. Kamar yadda nake bayani one by one a cikin kyamara, domin me? A cikin mutanen ƙungiyar Triple R ɗaruruwa, dole ne akwai wa'anda suna da mutuncin da in sun yi posting ba za ga an zazzage su a comment ba. Amma in kuka yi a dunkule, to za a fi jin daɗin zagin ku. In aka zage ku kuma, in wani ya fito ya ce zai challenge ɗin zagin nan, za a ce ai ba shi kaɗai ba ne ba. To daga nan sai a rufan masa. So wannan kenan. Sannan kuma a karan kaina, ni mutum ne wanda ban so in ga kullum sai dai a sani kullum ba zan yi abin da nake ra'ayi ba. Kuma sannan idan ne magana ma ba za a yarda da ita ba. Sannan kuma ni mutum ne wanda ban san rashin gaskiya. Ko menene na fi so a yi shi gaskiya da gaskiya. To kaga ko ina cikin ƙungiyar nan, a ce ko wani kaso na kuɗi ya zo, in ga da wannan da ni matsayin mu ɗaya amma kuɗin sun fi, ka gani ba daidaita za a yi da ni ba irin nan ɓangaren. Kawai saboda haka ni ina da wasu ra'ayoyi wanda ƙungiyar nan bata dace da ni ba. Ina mai tabbatar mara ga Allah, kaga yanzu ƙungiya ce ma wadda kusan ma ba a taimakawa mutum babban taimako hebe da lafiya. Ni kuma ba rashin lafiya nake ba. Kaga yanzu waye Mustapha Musi ya rashin lafiya an bashi 500,000. Tanimu Akawu ya rashin lafiya sai da aka ga ya kusa mutuwa aka bashi miliyan 1. To ni ko ban kwanciya rashin lafiya, sai dai in yi ta a tsaye, in dan sha magani in warke. Ban taɓa kwanciya jinya ba. So ka gani rabon allura, wannan rabon da ai mun allura tun 2011, shekara 15, ita ma ba rashin lafiya ba ne, allura ta ce da na ji rauni a kafa. So saboda haka ina ga ma wannan miliyan 1 ba za ta iya sa in shiga ƙungiyar Triple R ba, saboda ra'ayinsu in na shiga dole ne ban da yancin kaina sai abin da ƙungiya ta ce da sauransu. So kaga kasuwancin nan da nake yi, ni ya fi zaman mun yanci, cikakken freedom, in yi kasuwa ta, in ma mutum sauƙi, in mai ragi, in yi waye, in yi waye, in yi tallata lokacin da nake so, in kuma na gaji in kashe wata in yi bacci. So wannan ne ya sanya a kasuwanmu ya mu ne matsayin da za mu riƙe, domin shi kanshi ciyaman ɗin akan idon mai zo fito farko da ya fara yi tare muka fito. So mu ne za mu shiga cikin a structure, ma'ana cikin stamina duka. Amma saboda ni ba na son irin wannan nauyin, na ce ni ba zan shiga ba. Duk da dai akwai abubuwan da idan za a yi za a nemi shawarar mu. A matsayina na dattijan kasuwa, ana kira na ma da sarkin yadi, ni ke da record ɗin da ba mai shi a kasuwai. Shekara ta 20 ban taɓa canza sana'a ba, sana'ar yadin hijabi ce nake yi. Shekara ta 20 rashin ciniki ko wani kunci bai taɓa sa na yi hijira na babbakin asibiti na bahunto na teci rana wani gari ba. Kaga duk kasuwa kenan babu tsarana, saboda tsararraki na wasu sun sai da shagon tun suna ganin cewa 100,000 kuɗi ne mai daraja suka saida, wasu 300, wasu 400, wasu 500, wasu ya kai miliyan suna ta saida. Amma ni an yi lokacin da yadi uku ban da shi a shagona. Awon igiya da kanawa ke cewa da muke ce maka yana yi shi na rinka yi. To gashi kuma yanzu shago shago a area mu miliyan 8 ma ba wanda zaka ba shagon shi. So haka yasa ake ganin ni na cancanta da dattijo sarkin yadi. Eh, so saboda haƙurin da na yi da kasuwai, kuma ni na san kowa kowa, yanzu zan baka tarihin shi a gurin. So kaga yanzu ƙungiya kuma irin wannan, ni yanzu idan na je za a jujjuya ni kamar waina ka, kuma abin da ba zai yi ba ne ba, abin da ba zai yi ba ne. So saboda haka ƙungiyar Triple R ba ta dace da ni ba. Ka ji dalilai ma personal na'u. Duk wani yaƙi da za mu da mutane na cewa bai kamata a zaɓi Tinubu ba, waye waye, wannan wani abu ne personal wanda ɗan ƙanƙanin lokaci zaka gama da su, ka buge su kawai, ka nuna cewa kai fa kuɗinka ka zo neman ra'ayinka. Misali, su kuɗi ba farashin da ba su iya siyan na mutum. Yanzu misali, kuɗin da aka ba Sheikh Yahaya Jingir, Baba Jingir, eh, babana ne ba. So kun ga wannan kuɗin a Najeriya ba kowane malami zai ga ta yin wannan kuɗin ya tsallake ba. Miliyan 600 fa. Wasu ma sun ce har akwai wani gwamna da ya ce mai alƙawarin miliyan 50, ya tuna mai ya ce ya bashi, shi ma sai da ya ba da ta. To miliyan 600 da yawan da muka ji muna Masar namu wannan ba gwamna ba. Ya ɗauka ya ce ya ba da, sannan ya ce akwai abokin shi gwamnan ina ne, shi ma ga 300 tashi, kaga kun ga 600. So a Najeriya ina ga malaman da muke da shi wanda ba za su tsallake ta yin nan su tallatin ba, Allah ba su da yawa. In ban mance ba, ni dai a raina ina ga daga bin Usman he Sheikh Guruntum, ka kun ji na faɗi biyu. So he kuma shi wannan matashin Sheikh Professor Mansur Isa Yelwa. So daga nan he wane ne ɗayan mai kamar sunana ne, Mukutar wane ne? To wa'annan su ina da garantin ba za su iya an san wannan tayin ba su yi talla. Amma wallahi duk sauran malaman suka ga wannan kuɗin ko ha kan masu o'o su ji. Kun ga ina nake nuna nan wajejen nan ɗin nan bayana makwautan mu ɗin nan daga Katsina he wace jiha. To so saboda haka kuɗi suna siyan ra'ayin mutum. So amma ni dai a wannan bigiran miliyan 1 ma ba za ta iya siye na a yi min tukuici da ita in nuna ma duniya na koma ba, saboda ko na koma ba daidaitawa za a yi da ni ba kawai. Duk yanda kuke gani na, ina da ra'ayin da na rantsi da Allah ko me ake badawa akan shi ba za a iya sauke ni ba. Haka na riga na taso tun ina ƙarami, kai tun ina ƙolo haka na taso wallahi. Ni shi yasa ko uwar ɗaki irin gidan aikin nan ban cika yi ba, ba a daidaitawa da ni. Na fi gane ma in je bakin titi kawai in yi buga buga ta, a nemo abinci, a yi waye, a yi haye gyambo, a haye keke, a yi waye. So wannan kenan, Allah ya sa mu dace, amin sun amin. Kaɗan daga hujjoji da na baku cewa ni ƙungiyar Triple R ta Dauda Kahutu Rarara ba ta dace da mutum irina ba gaskiya. Ba daidaitawa za a yi da ni ba. Allah ya sa mu dace, amin sun amin.